Karfe 5 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, 4 kenan agogon TU da Ghana. Sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mita 19.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na yamma. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Wani sabon harin 'yan bindiga ya kashe akalla mutane 24 tare da jikkata da dama a jihar Filato da ke Najeriya, kwanaki bayan kisan mutane 28 a Sokoto. Mahukunta a Ghana sun tsare wani ɗan Najeriya da aka zarga da shirin fashin bankuna. Shugaban ƙasar Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya buƙaci haɗin kan ƙasashen yankin bayan fuskantar tsangwama kan tsananin ƙyamar baƙi. Wani harin Isra'ila a Siriya ya lalata wani sansanin soji mai muhimmanci a iyakar Iraki. Muna ɗauke da labarin wasanni da kuma tattalin arziki. Ga labaran kamar yadda muka same su. Ma'aikatar ilimi ta Najeriya ta ce tsarin ilimi a ƙasar na fuskantar babban ƙalubale dangane da ƙarancin malamai, inda ɗalibai miliyan 31,827,244 ke dogaro da karantarwar malamai 592,077. Haka dai ya nuna kowanne malami kenan guda na kulawa ne da akalla ɗalibai 53,000 a faɗin ƙasar, kamar yadda bayanan sashin kula da ilimi na ma'aikatar suka nuna. Ga Nasiru Sani da ƙarin bayani.
Adadin malaman da ke karantar da ɗalibai a makarantun firamaren gwamnatin Najeriya ya yi matuƙar gazawa da abin da ake da buƙata wajen ba da nagartaccen ilimi da zai amfanar da dukkanin wani ɗalibi da ke karatu a ƙasar. Ko ina mafita kan wannan matsalar da ke neman shatile ɓangaren ilimi a ƙasar? Dr. Awwal Halilu, malami a sashen nazarin ilimi a Jami'ar Bayero da ke Kano a tarayyar Najeriya, ya bayyana cewa.
Mafita shine abu ɗaya, kamar yadda gwamnatin tarayya ta fara ce ba za ka koyar ba sai da lasisi na koyarwa. To a ɗabbaka shi ya zama wajibi yadda duk wanda zai koya yana da wannan, kuma inganta walwala ta malamai yadda malami matabashi zai dawo a gan shi a gwamnatance, ya zamanto mutane suna sha'awan koyarwa.
Shi kuwa Malam Salisu Wada Abdullahi, malamin makarantar firamare a jihar Kano, cewa yi malamai na aiki ne ba tare da samun kulawa da ta dace daga mahukunta ba.
Duk wanda yake aikin, especially aikin koyarwa, ya dogara da cewar aikin koyarwa yake, zaka ga rayuwarsa gaskiya tana cikin tagayyara. Magana ta gaskiya, albashi ya karanci, sannan kuma kulawa da yanayin walwala da jin daɗin malaman shi kansa gaskiya ya karanci a Najeriya.
Sannan Sa'idu Sha'ibu Musa, malami a makarantar firamaren 'yan sanda a Najeriya reshen jihar Nasarawa, cewa ya yi akwai buƙatar kyautata albashin malaman makarantun firamare a ƙasar in dai har ana buƙatar kyakkyawar sakamako.
A wannan ƙasa namu ba a ganin malami na makaranta da daraja. Malami na makaranta shine ya zamanto ginshikin rayuwar dukkan wani ɗan adam, amma a yau shine mafi ƙanƙantan mai karɓan salari a cikin wannan country namu.
Inganta walwalan malamai a makarantun firamaren Najeriya zai buɗe hanyoyi mabambanta ga ci gaban tattalin arziki da harkokin noma da na kimiyya da fasaha da dai sauransu. Nasiru Sani, RFI.
To kamar yadda watakila kuka ji a kanan labaran, rahotanni daga Plateau da ke Najeriya sun ce wasu 'yan bindiga sun kai hari a karamar hukumar Mangu, inda suka hallaka mutane 24, wanda ke zuwa a ci gaba da tashe-tashen hankula da jihar ke fuskanta. Bulus David Gilla wato shine shugaban 'yan kabilar Mwaghavul da aka yi wa kisan gillar, kuma ga tsokaci da ya yi a kai.
Jiya da dare kamar ƙarfe 2 aka tashe ni a bacci cewa an kawo hari a cikin wani community mai suna Binper, shi da sunan community, kuma yana Kombun District. So da muka aka waye gari sai muka gane cewa an zo an kawo musu wannan hari, an kashe mata da yara kanana da gajiyayyu 24, 24. Kuma wanda suka kawo wannan harin ba ko ɗayansu da aka kama, don yawancin kisa da aka yi da wuka aka yanka mutane. To ka san idan an yi dace an zo hari ne da ana buga bindiga, muna da yan community watch namu za su je za su zo su taimakawa mutane. To an shigo da wukake ne ana ta kisa a wannan wurin. Wannan ya tada hankalin mutane sosai, wannan ya tada hankalin matasa sosai sosai. A yanzu muna ƙoƙarin kwanta da hankalinsu su ɗauka cewa wannan abin ta riga ta faru, kuma ba abin da za a yi a kawo wannan mutanen, kuma a ba su rai su yi haƙuri don a samu zaman lafiya.
Bulus David a jihar Filato. To ƙungiyar tarayyar Turai ta goyi bayan shirin gwamnatin Najeriya na bibiya tare da tattara bayanan cin zarafin mata a ƙasar.
Babbar jami'a hukumar yaƙi da cin zarafin mata ta ƙungiyar tarayyar Turai, Mrs. Melissa Umene, ta ce matakin da ke nufin samar da ingantattun bayanai da za su taimaka wajen kare mata da kuma ƙarfafa matakan shari'a kan masu aikata irin waɗannan laifuka abin yabawa ne. Wata kotu ta tafi da gidanka kenan a Ghana ta tsare wani ɗan Najeriya, Okechukwu Augustine, bisa zarginsa da hannu a shirin fashin bankuna bayan jami'an 'yan sandan Accra sun kama shi a makon jiya. Ga Hauwa Hallur Gwangwazo da ƙarin bayani.
Bayan gurfanar da shi gaban kotun tafi da gidanka a Ghana, ɗan Najeriya Okechukwu Augustine zai sake bayyana gaban alkali a gobe Laraba bisa zarginsa da laifin fashin bankuna. A makon jiya ne rundunar 'yan sandan Ghana ta sanar da daƙile wani gagarumin shirin fashin bankuna har guda uku a unguwar Labone da ke Accra. Rundunar ta ce ta samu bayanan sirrin cewar barayi na shirin kai hari bankunan guda uku, kuma nan take ta aiki da jami'an tsaro, lamarin da ya ba su damar dakatar da su. Daga nan ne 'yan sandan suka bi barayin a baya da ke cikin wata mota har suka samu damar kama Okechukwu Mazi, amma sauran mutum biyun sun yi nasarar tserewa. To sai dai wani abu da ya zo da mamaki shine yadda bankin GCB, guda cikin bankunan da gwamnatin Ghana ta ce an yi yunkurin kai wa harin, ya fitar da sanarwar da ke cewa babu wani abu makamancin haka da ya faru.
A ƙasar Kamaru, yayin da aka kwashe kwanaki 72 ba tare da jin ɗuriyar shugaban ƙasar Paul Biya ba, ana ci gaba da haifar da cece kuce da ɗiga ayar tambaya dangane da jagorancinsa da kuma makomar ƙasar. Tun a ranar 7 ga watan Yuni fadar shugaban ƙasar Kamaru ta sanar da cewa Biya zai yi wani gajeren tafiya zuwa Geneva na ƙasar Switzerland, amma har yanzu babu labarinsa. Kamari da ke ci gaba da haifar da shakku kenan wanda na jagorancin ƙasar, yayin da rahotanni suka ce ya zuwa ƙarshen watan Yuli Kamaru ta kashe sama da sefa biliyan 4 da miliyan 150 a kuɗin hotel ɗin da yake zaune kaɗai. Gwamnatin Chadi ta yi martani kan buƙatar tsohon firaministan ƙasar Success Masra na neman kafa gwamnatin haɗin kai domin magance ɗimbin matsaloli da suka yi wa ƙasar katutu jin kaɗan bayan sallamarsa daga gidan yari. A zantawarsa da sashen Faransanci na RFI, kakakin gwamnatin Chadi Gasim Sharif Mahama ya ce ikirarin jagoran adawar ƙasar ba su da tushe. Ga kaɗan daga cikin kalamansa.
Pour ce qui concerne Succès Masra, le chef de l'État a fait un message hier.
Dangane da ikirarin Succès Masra, tuni shugaban ƙasa ya mayar da martani inda ya jaddada amincinsa ga gwamnati mai ci ƙarƙashin jagorancin Firaminista Alamallai Alina. Saboda haka zancen kafa gwamnatin haɗin kai ko rarraba madafun iko babu shi a yanzu. Masra cikakken ɗan ƙasa ne mai inci kamar kowa, amma a yanzu da nake magana da ku ba wannan abin ke gaban shugaba Muhammad Debi ba. Kar ku manta 'yan ƙasa suka zaɓe shi ta hanyar kaɗa masa kuri'a. Hakan na nufin akwai manufofi da ya zo da su waɗanda yake son ya aiwatar don al'umma. Saboda haka Masra yana da matsayi a idon shugaban ƙasa kamar sauran 'yan siyasa da ake iya tattaunawa da su kan batun ci gaban ƙasa. Abinda nake so in ce a nan, babu wani dalili zai sa ya nemi a kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa.
Un gouvernement d'union nationale.
Gassim Sharif Mama, shugaban gwamnatin Chadi. Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio France International, kuma idan kuka garzaya shafinmu na Facebook za ku kalli wannan labaran kai tsaye. Shugaban Afirka ta Kudu Cyril Ramaphosa ya buƙaci takwarorinsa na sauran ƙasashen yankin kudancin Afirka da su haɗa ƙarfi wajen kawo ƙarshen matsalolin 'yancin rani. Kiran da ke zuwa makonni bayan zanga-zangar kyamar baƙi a Afirka ta Kudu da ta tilastawa fiye da mutane 176,000 tserewa daga ƙasar. Ramaphosa ya bayyana haka ne yayin jawabi a taron shugabannin ƙasashen kudancin Afirka da ya gudana jiya Litinin. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
We must deep rising Southern Africa. It should mean a refinery.
Dole mu haɗa kai don ci gaban kudancin Afirka, abin da ke nufin samar da matatar mai ba wai wajen haƙarsa ba. Mu inganta harkokin noma ta yadda za mu riƙa sarrafa amfanin da muke samarwa, ba dogara kawai kan filayen noma ba. Mu samar da wutar lantarki mai ƙarfin da za ta wadaci sauran makwabta. Mu kuma kafa kamfanonin ƙera ababen hawa ta hanyar samar da kayayyakinsu a wata ƙasar kudancin Afirka, a kuma yi aikin haɗawa a makwabciyarta. Muna buƙatar yaye ɗalibai ƙwararru waɗanda za su kafa kamfanonin da za su yaɗu a tsakanin ƙasashen yankin kudancin Afirka.
That seamlessly trades in all our SADC countries.
Kalaman Cyril Ramaphosa. To, shugaban Zambia Hakainde Hichilema ya sake lashe zaɓen shugaban ƙasa duk da cewa tsadar rayuwa ta rage masa goyon baya daga da dama daga cikin masu kada kuri'u.
Sakamako da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar a wannan Talata sun nuna cewa shugaba Hichilema ya samu sama da kashi 60 na kuri'u da aka kaɗa, yayin da babban abokin karawarsa Brian Mundubile ya samu kashi 38. To, shekaru 20 bayan da wani kamfanin sarrafa shara a Cote d'Ivoire ya haɗa kai da wasu kamfanoni a nahiyar Turai, inda aka loda wa jirgin Propo Kaula da gwalin masana'antu tare da jibge shi a Abidjan ba tare da sanin hukumomi ba, har yanzu jama'a na ci gaba da fama da illoli da dagwalon ya haifar. Rukayya Abba Kabara ta yi waiwaye game da abin da ya faru a wancan lokaci da kuma halin da ake ciki game da hukunta masu hannu a kan wannan lamari yanzu.
Ko da yake gwamnatin Cote d'Ivoire ta karɓi miliyoyin daloli daga kamfanin Trafigura.com, wanda shine aka haɗa kai da shi don kitsa wannan kutun gwila, a matsayin diyya, amma har yanzu mutane da suka game da cututtuka sakamakon shakar gurɓatacciyar iskar da ta biyo wannan dagwalo ba su ga hasken wannan diyya ba. Binciken ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam sun nuna cewa cin hanci da rashawa da rashin mayar da hankali daga mahukunta ya sa ƙasar bata mori komai daga wannan kuɗi ba. Wasu bayanai sun nuna cewa a yanzu haka akwai akalla mutane sama da 100,000 da ke neman kulawar likitoci kan cututtukan da suka shafi numfashi, matsalolin fata, jiri, duk da suka game da su a sakamakon shakar da gwalan. Yayin da ake cika shekaru 20 da aikata wannan laifi, har yanzu ba a kama ko kuma hukunta manyan waɗanda suka kitsa aikata laifin ba, in banda wani ma'aikaci da ya taimaka wajen sauke da gwalan a matsayin ɗan kwadago da aka yanke masa hukuncin shekaru 20 a gidan yari.
An gaida Rukayya Abba Kabara. To, wasu hare-hare ta sama da dakarun Isra'ila suka kai cikin Siriya a ranar Asabar da ta gabata sun lalata wani sansanin soji mai matuƙar mahimmanci da ke kan iyakar ƙasar da Iraki. Umaru Sani ya haɗa mana rahoto.
Kafofin yaɗa labaran Siriya sun ce wannan ne karan farko da Isra'ila ke kai hari kai tsaye kan sansanin sojin ƙasar, abin da ya haifar da fargabar rincaɓewar al'amura a yankin. Wata majiyar tsaro da kafar yaɗa labaran gwamnati Alkabariya ta zanta da ita ta ce dakarun Isra'ila sun kai harin ne kan cibiyoyin adana makamai da ke sansanin sojin sama na Abu al-Duhur a arewa maso yammacin Siriya. Jakadan Amurka a Siriya da Iraki Tom Barrack ya bayyana matuƙar kaduwarsa kan lamarin, yana mai cewa harin na Isra'ila ka iya hargitsa zaman lahiyar yankin. Kawo yanzu dai rundunar sojin Isra'ila da ma'aikatar tsaron Siriya ba su mayar da martani kan wannan labarin ba. Sansanin sojin Abu al-Duhur mai tazarar kilomita 70 a iyaka da Turkiya ya taka muhimmiyar rawa a yaƙin basasar da Siriya ta yi fama da shi a shekaru 14 da suka gabata.
To, wata kotu a Siriyan ta yanke hukuncin kisa ga wani ɗan uwan tsohon shugaban ƙasar Bashar al-Assad da ke tsare. Hukuncin ya zo ne a cikin wani yanayi da ake ci gaba da gudanar da shari'o'i kan mutane da ake zargi da aikata manyan laifuka a lokacin mulkin Assad da yanzu haka ke gudun hijira a ƙasar Rasha. To, kotun kolin Pakistan ta bayar da umarnin fitar da tsohon firaministan ƙasar Imran Khan daga gidan yari domin kai shi asibiti, kamar da jami'ar wato jam'iyyarsa da kuma iyalansa suka daɗe suna nema. Tun cikin watan Agustan shekarar 2023 Khan mai shekaru 73 ke tsare a gidan yari, bayan rikicin siyasa da shari'o'i da suka biyo bayan ficewarsa daga mulki a shekarar 2022. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce babu wata tattaunawa ko shirin yin haka da ke gudana tsakanin ƙasar da Iran, yana mai jaddada ci gaba da toshe tashoshin jiragen ruwan Iran. Mr. Trump, wanda ya wallafa haka a shafinsa na sada zumunta, ya ce mashigin ruwa na Hormuz a buɗe yake ga jirage bayan kammala aikin cire duk nakiyoyi ƙarƙashin ƙasa. Sai dai sanarwar na tamkar tufka da warwara daga shugaban, wanda a kullum yake shelar suna tattaunawa da Iran don kawo ƙarshen yaƙin Gabas ta Tsakiya. Ƙungiyar Hamas ta ce har yanzu tana da niyyar mutunta yarjejeniya da ta shafi Gaza bayan tattaunawa da Jared Kushner ya yi da Isra'ila. Wannan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da ƙoƙarin ƙulla yarjejeniya da za ta kawo ƙarshen yaƙi da kuma tabbatar da sakin mutane da ake garkuwa da su. Firaministan Faransa Sebastien Lecornu ya ce gwamnati a shirye take fata samar da tallafi domin sake gina yankuna da gobara ta lalata. Gobara dai ta haifar da barna sosai a da yawa tare da tilastawa mutane da dama barin muhallansu. Rasha ta gargaɗi Burtaniya cewa za ta fuskanci sakamako kan rawar da take takawa na samarwa Ukraine jirage marasa matuƙi wato drones. Moscow dai ta daɗe tana adawa da tallafin soji da ƙasashen yammacin duniya ke baiwa Kiev, tana mai cewa hakan na ƙara tsawaita wannan yaƙi.